Assalamu alaikum.
Alhajin Allah, Alhaji Ado mutanen Abuja. Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhajin Allah mutanen Abuja.
Alhaji, ai tuni na baro Abuja, yanzu ina ma gidana a Kaduna yanzu a haka. Wai Alhaji, ya labarin wannan yaron ne, wato Umar ne?
A haba Alhajin Allah, kai da na faɗa maka tuntuni na sa an kau da shi daga doron ƙasa. Ai tuntuni ya bakunci barzahu.
Alhaji, Umar kana ya bar duniya? Bari ka ji Alhaji. Yanzu nan na ga Umar da idanuwa na, shi ma ya buɗe min ƙofa a gida. Na shigo da mota na cikin gida.
Umar fa kace? Umar fa kace Alhaji? Ha! To, ni fa lokacin fa da aka aiwatar da wannan kisan, har bidiyonsa sai da aka yi mu aka tura mu a lokacin da ake jefa shi cikin ruwa.
Alhaji, na gaya maka na gan shi kuru-kuru da idanuwa na zahiri. Shi ya buɗe min na shigo da mota cikin gida gate.
To amma ba zan yi maka musu ba. Bari zan kira shi Abdul ɗin na ji daga bakinsa.
To shikenan Alhaji, ina nan ina sauraron ka. Haba, haba, abu zahiri na gani da idanuwa na, a zo kuma ana ce min ba haka ba. Ai ba zai yi ba. Hankali na ai ba zai kwanta ba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. A sannu da zuwa.
Yawwa.
Ka dawo?
Wallahi Allah ya yi.
To sannu.
Yaya wannan tunda na bashi ya farfado kuwa?
Wallahi tun da ka kawo shi nan har yanzu bai farfado ba.
Naman lafiya ta bakin rafi ne.
Eh.
Na ciro wannan maganin.
Allah sarki.
Insha Allah in dai aka jika aka bashi.
Allah ya tabbata.
Insha Allah zai tashi. Eh, akwai kofi kusa ko?
Eh, bari a samu.
Eh, a ɗauko kofi.
Oh Allah.
Ɗauko kofi. Yara ba mutunci. Ɗan ƙaramin yaro shekara 6 da wuƙa.
Yawwa, wai ke ko ƙawata, ya maganan ku da Jafar ne? Bakin cin mun zai turo ba?
Ƙawata, yana nan. Ya turo, amma har yanzu ban san yadda suka yi da kawunmu ba.
Da ma ni ne ƙawata a ce Garzali ne ya ce, wallahi da na ji daɗi.
Amma kin san har yanzu ban san yadda suka yi da kawu ba.
To ki kira shi mana ki tambaye shi. Kila sai ya gaya miki.
Ai jiya mun haɗu da shi a dandali, ya ma ce zai tafi birni neman aiki.
Birni? A ki ci abin ya nusa. Za ki shiga daga ciki, ki bani ni da Maryam.
Kar ki damu ƙawata, kin ga komai lokaci ne, kuma naku na nan zuwa mu ƙarasa.
Masoyi lafiya, me ya faru?
Da sauƙi dai, Jabir ne aka tsince shi a bakin rafi kan tsauni, an caccaka mashi wuƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ina?
Yana gida, yana gida.
Wallahi tun da aka kawo shi gashi na a kwance, ko farfadowa bai yi ba.
Ba ban sani ba.
Ana ta magani.
Hanya ake gaya min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gashi na jika.
Inna lillahi wa inna
Sai a bashi, ni an kira sallah.
To shikenan.
Zan je masallaci.
To Allah ya da za To sai ka dawo.
Zan je masallaci. Ayyo. Allah ya baka lafiya.
Amin. Oh Allah. Allah ya baka lafiya.
Mero! Mero Umma, Mero! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mero Umma!
Duk mai rai sai ya ɗanɗana zafin mutuwa, don haka ka yi haƙuri ka riƙe min ‘ya'yana amana.
Sabuwar mahanga tare da sabuwar tafiya daga kamfanin da ke kawo muku sababbin fina-finan Kannywood, wato Isha Sharif Multimedia. A wannan karon ga su ɗauke da sabon shiri mai dogon zango mai suna Daga Rugana.
Wallahi bai mutu ba, ba ta mutu ba. Wallahi tallahi.
Daɗe, min kam mi yiɗi mi ɗora tokkuki on durngol, amma mi annda ngam ɗume bappa e inna ɓe kaɗay yaaki.
Mairo, Mairo kenan. Sabida ai Mairo joni ai an a ɓingel famare.
Shirin Daga Rugana shiri ne mai ɗauke da darasi ta yadda rikita-rikita da cikumurɗa ke ciki.
Ta yaya?
Sun yi tunanin sun rasa shi, ashe shi ne ya rasa su. Daga Rugana. Da na sani ya ziyarci iyalan gidan sakamakon abin duniya.
Dan Fullo, Allah ina ne gidan su Daɗe?
Amma lafiya?
Kai, babu ruwanka.
Wai, Rabi.
Na'am, baba.
Wai Allah babu ɗan wani abun kalaci ne a cikin gidan nan?
Wallahi baba, babu komai a cikin gidan nan.
Ya salam.
Ta yaya zaman aure zai kasance tsakanin nagari da mugu? Ya sha alwashin hallaka shi muddin ya ci gaba da shige mai hanci da kududdumi. Ashe ma mugu na son nagari? Daga Rugana. Duk amsar wannan tambayar za ku same shi ne a cikin shirinmu mai dogon zango, Daga Rugana.
Kwana biyu ban ganin Daɗe. Wallahi Daɗe ciwo ya rufe shi ne, shi sa ba kya ganin shi.
Eh, ina Daɗe?
Daɗe baya nan.
Baya nan?
Baya nan.
Nan da awa 24 zan dawo. In na dawo ban same sa ba, kashe ki a minti 2 ba komai ba ne a gare ni.
Wallahi sai ka biɗo min sani.
Bappa, waɗu munyal bappa.
Biɗo min sana. Me, wallahi ba ka isa ba, sai ka duk inda yake sai ka buɗe min sana.
Jaruman shirin su ne Umar Muhammad D. Fulani, Hamza Muhammad, Maryam M. Arab, Ibrahim Usman, Ibrahim Yalawa, Suleiman Ibrahim, Abubakar Ɗan Misra, Jabir Ɗan Hausa. Labari tsarawa Hamza Muhammad, ɗaukar nauyi Isha Sharif Multimedia, shiryawa Isha Sharif Multimedia. Ba da umarni Abubakar Na Tsohuwa. Shirin zai fara zuwa muku ne daga D Fulani TV da ke YouTube channel. Ku dai me ya rage? Ku danna mana subscribe, like da kuma alamar ƙararrawar sanarwa.
Baban Daɗe, an kashe Daɗe ta daji. An kashe Daɗe. Daɗe ya mutu. An kashe Daɗe. Assalamu alaikum ƴan uwana, sunana Abubakar Dan Misra. Muna ma masoyanmu da ƴan uwanmu fatan alkhairi da kuma goyon baya da kuke ba mu a channel ɗinmu Dan Hausa TV. Akwai season film da muka fara saki, Kai Waye. A cikin episode 1 zuwa episode 5 za ku ga ɗan wasu kurakurai. Insha Allahu muna kan gyara, mun gyara daga episode 6 zuwa sama za ku ga bambanci da sauran ayyukan da muke saki. Don haka muke ba ku haƙuri masoyanmu, ƴan uwanmu, insha Allahu mun canza mun gyara, za ku ga bambanci da sauran aikin da muka saki. Ku ci gaba da bibiyan mu a Ɗan Hausa Channel duk ranar Alhamis da ƙarfe 8 na dare. Don haka masoyanmu, bismillah.
Abofiabo. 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 Wai a ce kamar ni a wannan garin, ɗan mutum ya zo ya tsaya gabana yana ɗaga min yatsa don babarsa, don babarsa. Wai waye shi wai ma wai tukunna?
Ai oga, sai ka sha wallahi, uban yaro zai sha ko gida ko daji, dan ka ɗauran mutum da uwarsa ba komai ba, a bakin komai yake ba.
Kuma shiru, kamar shiru, in ban da cika baki ba abin da kuka iya. Dalili abin da ya sa ke nake ji da Umar, saboda Umar amana na ne. Umar sai dai ya aikata a aikace, ba wai cika baki kaman ku ba. Kai.
Na Abu.
Eh, mai gida.
Na Abu.
Eh, mai gida.
Kira mun Umar a waya.
Mai gida, lambar shi ba ta tafiya.
Ba ta zuwa?
Wallahi ba ta shiga.
Lambar Umar ba ta zuwa?
Ba ta shiga, mai gida.
Kai, yaushe rabon da ku haɗu da Umar?
Ai oga, tun ran da ka aike mu ɗin nan tare, tun daga ranar ya bace mun, ban sake ganin sa ba.
Tun daga ranar baka ƙara ganin Umar ba?
Ban sake ganin sa ba, oga.
Kai, akwai wani abin da ke faruwa. Akwai abin da ke tafiya ba daidai ba. Don haka ku tafi kawai, ku ban waje zan huta. Ku fitan ma waje zan huta. A bani waje. Je huta zan yi, ta ku bani waje.
Kutuma durun wannan oga, sa'a ma wallahi tallahi ka ji daɗin ka, ka huta wallahi. Durun uwa.
Dan matashi.
Yau oga.
Ban san in ga ana sa wasa a harkar nan.
An gama, mai gida.
Ka san me kamata ci kai?
Na'am.
Ka kawai.
Durun uwa. Kai, ƙarya ne, zan me yaga musu.
Abu, kamar ka san ina neman ka kuwa. Yanzu yanzu muka gama waya da Alhaji Ado. Ya kira ni yake sanar da ni cewa wai wannan fa da aka kashe, Umar da aka kashe.
Umar?
Kwarai da gaske.
Daman wanda ya mutu yana dawowa ne?
To, abin da nake so tambaye ka kenan in ji.
An kashe Umar, Daddy, Umar baya nan. Ni da kaina na nuna ma bidiyon, hoton bidiyon da aka kashe shi aka jefa shi a ruwa. Don ma bana gari ne ma, amma na so in ga komai da idona, kuma na ga har huji hujin wuƙa da aka caccaka mai. Ai wani ya gani, Daddy, ba Umar.
Wannan abu yana bani mamaki matuƙa.
A wani ne kawai gani.
Shi yasa na ce bari in kira ka, ko kuma ya bari idan na kira ka ko kuma muka haɗu in tambaye ka in ji shin ya gaskiyar lamarin yake. Saboda hankali na tashe yake.
Wani ne ya gani, Daddy.
To ba wannan ba. Ya faɗa min cewa an kwantar da 'yar shi a asibiti. Saboda haka yanzu zan je gurin, zan je in same shi, na ga jikin, na ga ya yake. Eh, sai na dawo, idan na dawo za mu yi magana da kai.
Kai, ba ku san nan yankina ba ne? Tabbas yau kun shigo hannu. Ku kawo wayoyin da ke hannunku ko in farke cikinku.
Kai, amma kai baka san ko mu su waye ba ko? To yau ɗin nan zaka san mu kuma zaka ba mu wasu labarin mu.
Wato ni za ku razana ko? To ni ba irin wa'annan ba ne, ni ne kura.
Kai ka san ko mu su waye kake gaya mana wannan maganan ma? Kai zuwa kake razana mu, zaka ci zaka razana mu a nan ko? To ka je ka tambaya mu su waye Danja Team. Mu ne nan, ka je ka tambaya a gaya ma ko mu su waye.
Dan Allah ku yi haƙuri, na ga tagarori ne, ashe iyayen gidana ne. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
A'a, Alhaji Ado, Alhaji Galadima. Ina zuwa kuma yanzu? Ni fa tun da ka kira ka sanar da ni rashin lafiyar yarinyar nan, gaba ɗaya na kasa natsuwa, hankali a tashe ki.
Wallahi tallahi Alhaji Galadima, yarinyar nan rashin lafiyar ta ta ɗamu da hankali, sai kuma matsiyacin yaron nan Umar.
Ni ma har da wannan matsalar. Abu na biyu shine za mu tattauna akan shi, amma yanzu mu je asibitin na ga jikin Husna.
Husna alhamdulillah, jiki ya kyau.
To alhamdulillah, haka ake so. Wato matsalar na biyu shine wannan dan banzan yaron.
Matsiyaci zaka ce mu, matsiyaci.
Yawwa, saboda ya kamata a ce mu san menene ya kamata mu yi matakin kawar shi ga baki na doron ƙasar nan.
Shikenan.
Na kasa kwanciya, na kasa samun nutsuwa. Wallahi kuwa.
Kaga matsiyaci yaron nan.
Allah, suman take.
Abin da ya saba yi shine fa ya ƙara. Wannan karan na ɗan mutumin naka wallahi yar soja ya taɓa.
Yar soja.
Kaga abubuwan da yake yi ba mai kyau ba ne, kai ba zama kake yi ba.
Kar ki sake takura mai yaron nan. Wallahi Khadija, har in dai kina son zaman lafiya a gidan nan.
Gaskiya dole sai kin ɓadda kamanni gaskiya.
Ɓadda kama.
Za ki fito a makauniya ki shiga gida.
Kin san yanayin rayuwar Alhaji, wallahi kwanan mu 3 yau ba mu kai abinci bakin salati ba. Na ce to bari in zo gurin ka in nemi taimako, Alhaji.
Kar ki damu, in dai wannan ne ai taimako yanzu irin ku ya kamata a ringa taimaka ma.
Na gode sosai, Alhaji.
Eh, bari in dan shiga in fito ko.
Allah, to ko da ki dan bani contact ɗinki.
Ban da waya.
Shit.
Alhaji, ya haka na ka shiru, kana tunanin me?
Wannan ba damuwa ba, duk da dai soja suna da wuyan sha'ani. Duk abin da muke da mahaifina, idan ba za ki iya zira ido ba, ki kau da kai.
Good, aikin ki yayi kyau sosai.
Na gode sir.
Za ki iya tafiya.
Na san duk tunanin ka bai wuce wancan yaron dan baiwa ba ko? Kai ta shafa wannan ba ni ba. Lokacin da ni zauna ni maka magana ni ce kai a'a don ba ni ce mahaifiyar shi ba ko? To yanzu kada yake mahaifin shi aka shi ne yana saka damuwa.